Amma gaskiya mijinkin nan ɗan rigima ne. Lallai kina haƙuri.
To inna, ya za a yi? Ai dole ne a bi shi yanda yake so saboda a zauna lafiya ko?
Gaskiya ne. Duk da dai abin bai mun daɗi ba, amma gaskiya in ba mu gyara aure ba ai ba ma so ya lalace ba, ba ma lalata ba. Daga yau duk abin da kika san kina so, ni zan so miki, ki daina fita.
Allah sarki innata, gaskiya na ji daɗi sosai. Hakan yayi, dama ina ta fargaban fita. Gashi ba a gama aikin ba. Wallahi damuwar da na shiga jiya ta fita shekaran jiyan nan fa. Abun gaba ɗaya babu sauƙi. Gashi din na ji kunya saboda na masa ƙarya.
Ina fata dai baki gaya mai abin da aka yi ba ko?
Haba inna, ya sa ina faɗa masa wannan magana? Ai ban manta ƙa'idan aikin ba.
To shi kenan. Kamar yadda na gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Ai ni uwa ce.
Haka ne inna, na gode sosai. Yanzu dai bari in je in ɗauko wayata in zo in tura miki kuɗin da za a siya kayayyakin nan.
To shi kenan.
Mama, da za ki hana ta fita, idan ba ta fita mu yaya za a yi shirye-shiryenmu ya tafi, ya za a yi namu burin mu ya cika?
Ke ƙuruciya ke damunki. Ai ni na san abin da na shirya mata. Ki kwantar da hankalinki. A banza zan ce kar ta fita? Ai ba a banza zan ce kar ta fita ba. Kwantar da hankalinki.
Bari in tura miki kuɗin in sa a wannan account ɗin da na taɓa tura miki.
Eh, a shi za ki tura.
To gashi nan na tura miki 50,000. Idan ma bai isa ba, in ya so sai a ƙara.
Ah, wannan kuɗi za su isa, za su isa ai duk abin da za a yi har ma a dawo da canji.
To ai inna, ni ban tura miki wannan kuɗin don an samu raguwa ki daman da shi ba. Ƙoƙarin ma da kike a kaina kaɗai ai ya kai in baki tukuici. Ni dai babu abin da zan ci miki sai dai godiya, saboda duk abin da na yi na san ban biya ki ba, Allah ne kawai zai biya ki.
Ba komai. Ai ni uwa ce. Ba abin da ba zan miki ba. Kwantar da hankalinki, an gama, insha Allah.
Ba haka ba ne dialogue.
Da kotun kina ji ga 50,000.
Aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure makirci.
Nasiru, regarding maganar da muka yi da kai last time na magana Asma'u. Wato na zauna na yi iya bincike na, na gano cewa Asma'u bin malamai take yi fa. Bin malamai take tukuru, ita a dole sai ta mallake ka, tunda ta ga bata haihuwa saboda kaka ƙara yin aure.
Gaskiya ne, na san da haka yaya. Ni ma na yi iya bincike na, na gane ta fara bin malamai.
Ina ganin cewa Ka dai san cewa ni na gano maka Asma'u tun farko na haɗa ka da ita ko?
Gaskiya ne. To in ban da abinta wani mallaka ne kuma ya wuce wannan. Menene na kyautata ba na yi mata? Ai na san Asma'u tana da matsalar haihuwa. Amma hakan bai sa ni na ce mata ina da buƙatar ƙarin aure ba. To amma shikenan na san me zan yi.
Ni ma abin da na gani kenan. Amma mentality namu na mata gani muke yi wai idan ba mu mallake namiji ba zai suɓuce daga hannunmu. Shi yasa take wannan biye-biyen. To amma ka san dai ni na nemo maka Asma'u ka aura ko?
Haka ne.
Kuma alhamdulillah da farko ka ji daɗin zama da ita, yanzu ne ta zama haka.
Ƙwarai da gaske.
To ni ina ganin kawai Nasiru, shawarar da zan baka anan shine ka ƙara aure. Why not? Ka bani dama, akwai yarinyar da na gano mai hankali in haɗa ka da ita ka ƙara yin aure for the second time.
Ya ƙarin auren nan ina ganin kamar in kana da problem ka ce za ka ƙaro aure ba shi ne solution ba. Amma dai ba dama ba zan ƙi ta taki ba. Yanzu ya abin da ake bari zan je in shawara da zuciya na in gani. Idan na ga abin da ya dace a yi wa Asma'u yanzu kenan, tunda ai ita ta jawo koma menene. Insha Allahu zan kira ki sai in sanar da ki. Amma dai ba wai cewa ne ba ni so ba. Na san ba ki taɓa zaɓa min abu da bai dace da ni ba. Na karɓa kuma na gode sosai. Kuma solution ke neman a matsayin ki na 'yar uwata. Duba da kin sanya halinku na mata yake dama an ce cutar 'ya mace na 'ya mace ne. Shi yasa babu baiwa da ya wuce a ce kana da 'yar uwa mace. Ba ta so abin da ta ga za a cutar da kai ita ta sani. In ƙarya ne ta sani. Na gode, zan je in shawara insha Allah zuwa this week zan kira ki in sanar da ke matsayana akan maganar auren nan. Insha Allah.
To Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbi.
In zan saurare ka kenan.
Eh, insha Allah.
It's okay.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Anta Asma'u. Hello, Anta Asma'u. La, Anta Asma'u, na yi mopping, na yi shara, na yi goge-gogen kujeru. Komai da komai na kammala miki, komai ya zama daidai. Insha Allah Anta Asma'u, kar ki samu damuwa. Za a ɗora duk yadda kika ce. Insha Allah Anta Asma'u, za a yi, ba za a yi abin da ba daidai ba. Insha Allah daidai za a yi shi daidai da daidai. To Anta Asma'u, Allah ya ɗa mana da ke lafiya. Ewe. Agushi. Okay. Nasir. Nasir. Miyar agushi. Okay. To, shikenan. Ba damuwa. Miyar agushi ko? Ai za a yi. Sai a yi muku ai. Wayyo Allah.
Allah amin. Allah ka kai damo ga harawa ko bai ci ba yayi.
Ya Allah, Allah ka kai damo ga harawa ko bai ci ba yayi wanka. Ya Allah, Allah ka kai damo ga harawa ko bai ci ba ya birgima a cikinta. Ah, wai yanzu a ce wannan ɗakin mijina ne. Ai wallahi da sai na ririta shi na shagwaba shi sai ya ji ya fi kowa a duniyan nan. Kai, Allah, Allah amin. Ya Allah ka sa In samu miji irin Yaya Nasir. Kai ko ma ba shi ba, a cikin abokanansa wani ya ƙyalla ice ni ma iya so na ko na ji daɗi. Allah amin. Yanzu a ce wannan ɗakina ne, ɗakin mijina. Da na ririta shi, na shagwaɓa shi fiye da komai a duniya. Kai.
Salamu alaikum.
Waye?
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Waye? Salamu alaikum.
Waye? Sanda zuwa.
Yawa sannu. Farida.
Na wuni.
Lafiya kalau, ba ta dawo bane ita Asma'u?
Eh, ba ta dawo ba.
To shikenan, ki je ki abin da kike kawai.
To, a kawo maka ruwa ne?
A bashi, bashi. Kawai sai na da.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Bismillah, ƙarasa ki zauna.
Ah, dama na taso daga aiki ne, nace bari mu biyo in ga ɗan uwa baya nan ku?
Eh, sun ɗan fita, dan Allah ki zauna.
Matar gidan fa?
Eh, ita ma ta ɗan je unguwa.
And who are you?
Kaman kanwa nake a gurin Anti Ma'u, amma ba dai ta jini ba. Ni 'yan makota ce, to tana ban min jiran gida idan za ta fita unguwa, nakan ɗan taya ta aikin gida haka. Ki zauna da Allah. Sannu?
Yawwa, sannu.
Barin kawo miki ruwa.
I don't think I need water. Ba shi kawai, bari mu wuce ko?
A'a, a'a, a'a. Dan Allah ko ɗan kofi ɗaya ne ki sha dan Allah.
Bayan ta ajiye ruwan ta zuba miki zaki yawa. Zaki tambayi sunanta.
Yanzu ka katse ni.
Ba da ke nake ba. Ni da ita nake. Zo ki wuce, zo ki wuce, zo ki sake.
Ai yanzu zan yi.
Da ita nake. Amma zuwa yanzu a ce bata dawo gida ba bayan kin sha ruwan ki.
Gashi. Sai dai ban taɓa ganin ki ba.
Ai ni yayin Nasir ce. Uwa ɗaya uba ɗaya. Mu biyu mahaifiyarmu ta haife mu.
Ayya, Allah sarki. Ai yayi Nasir yana da kirki sosai wallahi.
Ai ni zan gaya miki wannan. Shi yasa nake ji da shi. Ke ɗin wace ce?
Ni kaman ƙanwar Anti Ma'u nake, to amma dai ba ta jini ba, maƙociyarsu ce a can ɓangaren muke. To in za ta fita haka tana ban min gyaran gida da ɗan girki haka, ina ɗan yi mata. Nakan ɗan zaunawa idan ba ta nan. In tana nan ɗin ma nakan zauna in ɗan yi hira.
Okay, ya sunanki?
Sunana Farida, amma dai mamanmu tana ce da ni Auta.
Farida. Nice name.
Thank you.
Amma har yanzu bata dawo ba.
Eh, shi dai yayi Nasir yakan ɗan dawo da wuri, amma baya zama sai ya fita in ya dawo. In ya ɗan zo ya ajiye jakan shi haka sai ya fita. To ita kuma Anti Asma'u in dai irin ta fita tun da safe haka, takan kai magariba ko bayan isha ma bata dawo ba. Eh.
Ai shi kenan.
So dama daga gurin aiki na taso, na ga kwana biyu ban zo na ga ɗan uwana ba, na ce bari in zo.
To ai da akwai abinci akan wuta, dan Allah ki zauna, in ya ƙarasa dan Allah sai ki ci.
Never mind, Farida, thank you. Farida, na gode ko?
Okay, take care.
I will.
Allah ya tsare. Thank you. Amma dai tana da kirki ita ma.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Akwai matsala inna. Ban san fitan mu goben nan ya zai kasance ba. Gashi malam ya ce mu koma gobe. Iya jiya kaɗai baki ga irin rigiman da muka yi da Nasir ba.
Shi kuma haka nashi tsarin yake? Babu haƙuri, babu kawaici.
Wallahi baya so in dinga fita unguwa ni kaɗai. Ya fi so ko zan fita ya kai ni da kansa ko kuma ya sa driver ya kai ni.
To ai ko wannan karan gaskiya ya zama dole ya yi haƙuri. To gaskiya wannan karan sai dai ya yi haƙuri. Saboda yanda kike daɗaɗa mini, kike daɗaɗa ma 'ya'yana, kike kula da mu, burina in ga ke ma na cika miki burinki. Ƙarya kawai za ki yi masa, ke kamar ba mace ba. Ƙarya za ki yi masa ki ce za ki je wani waje, ke kamar ba mace ba.
To, zan kwatanta yin hakan inna. To yanzu ya za a yi?
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure. Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. A'a, Farida. Sani, an dawo.
Ta, ga abinci. Wannan abincin mama da kike ganin shi.
Eh.
Biki ga irin kata'in da aka yi a gidan nan ba. Shi ne dalilin da ya sa ma ba a ci abincin ba, ni ko na ce bari ɗauko in kawo muku shi gida. Kin ga wannan abincin mama da kike gani?
Eh.
Girkin jiya ni na kawo muku.
To.
Ai ina shiga gidan da na ga alamar ta ba ta da wani kuzari, ba ta da wani karsashi. Wallahi na san da cewa jiya an sha darbarwa.
Ai in Allah ya yarda haka za ta yi ta girki yana kinci. Har lokacin da za ki shiga gidan. A a a a a a nama zuku zuku haka.
Bai faci ba. Bai faci ba, ba abin da ya ci ba, taɓawa bai ba. Ina ga ma kika bibiya ma bai ma buɗe ba.
Kin ga, ɗauko plate ki zuba min abinci, dama yunwa nake ji.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Wallahi baka isa ba. Babu inda zaka je sai ka bani takardata. Ba zan zauna da kai a cikin gidan nan ba. Ka ba zan zauna da kai ba, ba zan zauna da kai ba. Zan zauna da kai ba.
Dan Allah ne ke damun ki ne, Asma'u? Ya ke yin abu kamar wata mahaukaciya? Me ke damun ki ne? Me yasa mu ɗabi'unki? Me yasa muke yi, Asma'u? Ya kika canza daga halinki na Asma'u da na sani ki san ki zama wani abu daban? Dan Allah me ke damun ki?
Ye duk abin da zaka ce ka ce, babu inda zaka je. Na rantse da Allah sai ka rubuta takardata ka bani kafin ka tafi.
Me ke damun ki?
Yaushe ɗabi'unki kyawawa suka canza? Don wannan ba halayya Asma'un da na sani ba ne. Dan Allah me yake me faru da halayyarki?
Ba yin kanka ba ne? Kana nufin Hajiya za ta tilasta ka ne kai auren dole? To ƙarya kake yi wallahi.
Ni ne maƙaryaci, Asma'u?
To ba ƙaryar kai ba? Ka sani na sani Hajiya ba za ta taɓa tilasta maka akan sai ka ƙara aure ba. Sai da ya rage saura sati ɗaya shine ka tare ni kake zuwa kana gaya min saura sati ɗaya kai aure, to wallahi baka isa ba.
A to Asma'u, a shari'ar musuluncin a ina aka ce na faɗa miki zan ƙara aure? Ina aka ce dole tunda ke baba ta ce sai na zo in zan ƙara aure in ce miki zan ƙara? Ina aka ce miki zan ƙara?
Nasir, ni kake cewa ina lalata maka abubuwa a cikin gidan nan? Sai yau ka san da haka kenan. Da ka tashi za ka ƙara aure, amma ai a baya baka taɓa faɗa min ba. Ka taɓa cewa na lalata wani abu? Yayi, ai aure za ka ƙara, ban yi mamaki ba. Ba mamaki a ciki. Namiji ne ai kai.
Wai?
Ba?
To tunda haka kike nufi, ƙarya ne miki, kin maida ni maƙaryaci. To a wannan abin da nake son in tambaye ki, shin a addinin musulunci kina da inda aka rubuta dama in zan da bi fa Allah ya ce in fara? San da na aure ki ba ni da halin da zan auri mata biyu, shi sa na aure ke kaɗai. Yanzu da Allah ya bani wadatar da zan iya auren mata in aje mata biyu, shi yasa zan yi.
Kaddata sai ka je ka auro duk wacce ko sai ya dace ka je ka auro ka kawo, wannan damuwar ka ce. Ni dai kawai ba ni takardata, ba zan zauna da kai ba, dole ne na ce ba zan zauna da kai ba Nasir.
A ni dubu sun min yawa, ai huɗu Ubangiji ya ce. Amma abin da nake so ki gane shine saki ni da ke babu, auren zobe muka yi. Duk wannan bala'in da zaki yi shi ki gama, zaki zauna, za ku kuma zauna tare da abokin zamanki.
To wallahi baka isa ba, ni na fi ƙarfin kare na min hankali wallahi.
Sai maganar kalmar saki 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 kike. To yanzu wannan kalmar sakin da kike yi Asma'u, kin ɗauka tsoro nake ji?
Ai dama ban ce kana jin tsoro ba, cewa nai ka sake ni.
Wai tun da zake damuna akan maganar sakin nan, ba maganar saki kike so ba ne kam?
Eh.
Wuce mu je. Zan nuna miki zan iya.
Mu je.
Wuce.
To mu je mana.
Mu je, mu je mana. Sani a gaba zaki yi? Mu je.
Wallahi baka isa ba, ko ka tafi sai ka da, ai za ka da ka same ni. Ina nan ina kan bakata, baka isa ba wallahi. Ni za ka yi wa wulakanci, ni za ka tozarta a bakin duniya duk rawan kafan da nake a kanka.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure,
zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci,
zama na aure makirci. Cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure,
zama na aure, zama na aure makirci, zama